Mutane shida ne suka lashe kyautar motoci a gasar waƙar Jagaba Shi Ne Gaba ta Dauda Kahutu Rarara, kuma sama da mutum 1,000 ne wanda suka samu kyaututtuka iri daban-daban. Shahararren mawaƙin nan na jam'iyyar APC Alhaji Dauda Kahutu Rarara shi ne sanya waƙar mai taken Jagaba Shi Ne Gaba ga masu amfani ga kafar sadarwa ta zamani, musamman TikTok da Instagram. Hakan ya ba da dama ga wanda ya zo na farko a TikTok ya samu kyautar mota ƙirar kamfanin Honda Continue Discussion, na biyu kuma ya samu kyautar mota ƙirar Honda EOD, na uku shi ma ya samu kyautar mota ƙirar Honda EOD, sai sauran mutane 13 su kuma suka samu kyautar waya ƙirar iPhone 13 Pro. Ta ɓangaren masu fasaha ta normal video, na farko ya samu damar lashe kyautar mota ƙirar kamfanin Honda Continue Discussion, inda na biyu shi ma ya samu damar samun kyautar mota ƙirar kamfanin Honda Continue Discussion, yayin da na uku shi ma ya samu kyautar mota ƙirar kamfanin Honda EOD. Sannan kuma an baiwa mutane bakwai kyautar waya iPhone 13 Pro tare da kyautar kuɗi naira 100,000 ga mutane 200 daga cikin wanda suka samu damar shiga gasar a kowane ɓangare. Da yake gabatar da jawabinsa yayin gudanar da taron, gwamnan jihar Katsina Right Honorable Aminu Bello Masari, wanda ya samu wakilcin kwamishinan ma'aikatar yaɗa labaru na jihar Katsina Honorable Abdulkarim Yahaya Sirika, ya bayyana cewa gwamnan ya so ya zo, sai dai yana yin aikin da ya sha gaban shi ne ya hana shi zuwa. Da ƙarshe ya yi fatan alheri tare da godiya ga Dauda Kahutu Rarara akan yadda yake taimakawa wajen ƙarfafa gwiwar matasa.
Ya ce in isar da gaisuwar shi ga wanda ya tsara wannan taro, wato wanda ya shirya wannan taro na competition domin gasar fidda gwani a cikin wannan waƙa da aka yi.
Da yake tofa albarkacin bakinsa yayin gudanar da bikin ba da kyaututtukan, Dauda Kahutu Rarara ya fara da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, inda ya gode ma dukkan wanda suka taimaka don ganin an yi adalci ga wanda suka samu damar shiga gasar.
To, mun yi duba da yadda challenge ɗin ya yi, mutane ya yi farin jini, mutane suka shiga ciki, wajen mutum sama da 3,000 sun shiga wannan abu. Tun muna tantancewa har muka kasa gane me ake cewa soyayya da kuma yadda ake jin daɗin wannan waƙar, ko ko yadda waƙar ta farin jini a Najeriya da wajen Najeriya. An kai mutum 3,000 da wani abu, tun ana 1,000, ana 100, ana da 500 da haka. To, bakin gwargwado duk wanda tantance sun yi. Mun yi bayani a farko yadda za mu tantance na TikTok. Abin da ya sa Tijjani ya magana gara in maimaita. Yadda za a tantance, aka ce ana bin viewers ɗinka da likers ɗinka da comment. Bakin gwargwado duk wanda suka kalli wannan abun, mun yi amfani da wannan abun ta siffofi biyu ko uku. Idan ka ga mutum bai shiga ba, to an ce ana yin ƙari, da kuma aka bibiya aka ga ana yin ƙari, suka yi amfani da basirar su ma, don kai ma kana da basira, to su ma suna da ita. Suka shiga cikin wannan viewers ɗin naka da likers ɗin naka, za su gane namu, za su gane wanda zuwa suka yi. Sun tantance a haka, sun yi iya iyawarsu, sun kawo, an ce su koma su ƙara yi, sun koma. Wannan ina ga zuwa na huɗu kenan ko na biyar wanda suka kawo wannan sakamako. Muka karɓa a haka sakamakon dalilai da ake cewa a yi, a yi, a yi, a yi, a yi, a yi a bayar. To, mun yi amfani da wannan, alhamdulillah, a ɓangaren TikTok kenan.
Rarara ya ƙara da cewa sanya wannan gasa ba shine karo na farko ba, kuma yana yin haka ne domin ƙarfafa ma mutane gwiwa tare da taimaka musu domin su ma su samu abin dogaro da kansu. Daga ƙarshe ya yi fatan alheri ga dukkan wanda suka halarci bikin na nesa da na kusa. Allah ya maida kowa gidan shi lafiya. Allah ya sanya albarka ga kowa da abin da ya samu. Mutane da dama ne suka maganta a yayin gudanar da bikin. Daga cikinsu akwai tsohon kwamishina na ma'aikatar wasanni Honorable Sani Aliyu Ɗanlami, kuma ɗan takarar majalisar tarayya a jam'iyyar APC. Kwamishina na ma'aikatar muhalli Alhaji Hamza Sule Faskari, shugaban kamfanin Muntasarraf Alhaji Muntari Sagir Malumfashi, inda kowa ya bayyana ba'asin bakin shi tare da godiya ga Dauda Rarara. Bikin, wanda ya gudana a ranar Asabar 27 ga watan 8 na shekarar 2022 a babban ɗakin taro na sakatariyar hukumar kula da ma'aikatar ƙananan hukumomi ta jihar Katsina, ya samu halartar ɗimbin al'umma ciki da wajen jihar Katsina, wanda suka haɗa da masu sana'ar fim maza da mata da dai sauransu.
Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.